الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله، ورضي الله عن الصحابة أجمعين، ورحم الله التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa maɗaukaki, Allah mai kowa mai komai, Allah da ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci na Usman ibn Fodi, babban masallacin Juma'a Na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ke wannan gari Jalingo, da ake wa take da masallacin Dr. Jalo. Allah ya haɗa mu a wannan maraice na 4 daren 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijiran Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace kuma da har yanzu 4 daren 5 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. A rana mai wannan tarihi Allah ya nufa yau malam ya yi tafiya. To kal'ada akan ce yanzu in tsaya a madadinsa, ba don na kai ba. Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda Larabawa ke cewa, abinda ba za a samu gaba ɗaya ba, bai kamata kuma a rasa gaba ɗaya ba. To wannan shine matsayin da za mu tafi a kai ko? To za mu ɗora inda malam ya ajiye mana kan aya ta 39. Na'am, zalika mimma auha ilaika.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم مذموما مدحورا.
Na'am, lallai kun ji wato wasu umarni-umarni da hane-hane wajen 25 wanda suka gabata a baya, ba maimaita su za mu yi ba. To wa'annan ne Allah ya ta'aƙibi a kansu. Summa aqaba ala ma taqaddama, sannan Allah ya ta'aƙibi a bisa abin da ya gabata, ma na ƙara bayani akan abin da ya gabata. Faqala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, zalika, wannan abubuwa da kuka ji na dokoki, na umarni da hani, mimma auha ilaika, yana daga abin da Allah ya wahayinsa zuwa gare ka ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaik. Wato rabbuka, ubangijinka, min alhikma, na daga hukunce-hukunce, ai min shara'i, na daga shari'o'i da aka shar'anta mana, na yi a yi, na bari kuma a bari, kuma wanda wannan shine riko da Alƙur'ani din. Abinda Allah ya ce a yi a yi, wanda ya ce a bari a bari. Fara daga wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyah ko har zuwa inda muka dakata nan, duk hukunce hukunce ne. Farko aka yi dokoki akan mu bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala, kada mu haɗa kowa da shi. Aka biyo baya da haƙƙin iyaye, gashi nan dai. To wayannan abubuwa shari'o'i ne, shari'o'i ne Allah ya shar'anta mana, allati lam tunsakh dhikruha, wa'anda ambatonsu ba a soke shi ba, fi 18 ayatan, an ƙididdiga su cikin ayoyi 18. Awwaluha, na farkon, la taj'al ma'allahi ilahan akara ko ila.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
La taj'al, kada ka sanya, ma'allahi, tare da Allah, ilahan akhara, wani abin bauta na daban bayan Allah shi kaɗai ya cancanta a bautata masa, kai kuma ka ɗauko wani abin halitta ka ce shi ma yana iya yin abin da Allah ke yi, ko kuma shi ma ya cancanci a masa abin da ake yi wa Allah, ko shi ma za ka kira shi da irin kiran da ake yi wa Allah, ko za ka kira shi a matsayin shi ma Allah ne. To duk waɗannan abubuwa bai dace ba, Allah ya hana, kada ka yi wannan, kada ka sanya wa Allah wani abokin tarayya tare da shi, har zuwa ƙarshe. Wa zakaraha, Allah ya ambaci waɗannan shari'o'i fi Taurat, a cikin Attaura, fi ashri ayatin, cikin ayoyi 10 kacal, nan kuma ayoyi 18. Wa akiruha, doka na ƙarshe-ƙarshe da aka karanta wato shine wala tamshi fil ardi maraha, kada ka tafi a ban ƙasa kana mai taƙama, kana mai jiji da kai. Wannan ma doka ta hana. Allah ya hana mutum ya ɗaga kansa sama, ya ɗauki kowa kaman ba komai ba, yana kallon kowa kaman ƙasa, saboda shi Allah ya masa wata ni'ima, ko wataƙila kyakkyawa ne, ko wataƙila mai dukiya ne, ko wataƙila mai ƙarfi ne, da dai duk wani abin da Allah zai yi ma mutum baiwa da shi. To ba kada wannan abin ya zama sanadiyan da za ka yi mutakabbiranci a bayan ƙasa, ka ɗora yin girman kai a ban ƙasa. Mimma auha Da aka ce mimma auha littab'idi, dan a kawo sashin magana kaɗan daga cikin abun da Allah ya wahayi, ba duka ba. Lianna hadhihi ba'du ma auhahu Allah, domin wayannan abubuwa kaɗan ne daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukaki ya yi wahayinsa, ta'ala maɗaukaki, li nabiyihi, ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala taj'al ma Allah ilahan akhara, kada ka sanya tare da Allah wani abin bauta na daban. An sake maimaita ta, fatulqa, idan ka sanya wa Allah kishiya, kana bautan Allah, kana bautan wani Allah, to fatulqa, ka sani za a jefa ka. Fatulqa fi jahannam, gobe kiyama sai a jefa ka cikin wutar jahannama. Maluman, kana abin zargi, kai da kanka ma za ka zargi kanka cewa a duniya ka yi asara, zamanka a duniya bai amfane ka ba. Madadin ka bautata wa Allah shi kaɗai, ka bi dokokinsa, ka samu aljanna, ya aka yi ka haɗa Allah da wani? Gashi yanzu ya kawo ka ga shiga wutar jahannama. Kai za ka zargi kanka da kanka, sannan sauran bayan Allah na ƙwarai ma za su zarge ka. Madhuran, kuma abin tunkuɗewa, abin nisantarwa gabarin rahamar Allah, ay matrudan an rahmatillah, wanda za a kore shi daga rahamar Allah. Wa fi tikrarihi, cikin maimaita wannan kalma, bayan da da ita aka buɗe, yanzu kuma aka zo aka cikisa da ita, akwai abin lura, tambihun, akwai faɗakarwa, ala anna tauhida, a bisa cewa kaɗaita Allah da bauta, mabda'ul amri, shine ginshiki, shine tushen al'amari, wa muntahahu, kuma shine ƙarshen sa. Farkon shine bautatawa Allah shi kaɗai, ƙarshen kuma shine bautatawa Allah shi kaɗai, kada a masa shirka. Wannan shine abin da yake koyarwa. Fa inna man la qasda lahu, lalle mutumin da bai da wata manufa, to badala amaluhu, aikinsa ya ɓaci. Mutumin da duk yake yin Allah ba don Allah ba, yake yin aiki kai ba don Allah ba, to aikinsa ya ɓaci. Duk abin da zaka kai shi bisa ga imani da Allah, Allah ne ya ce ka yi, kana ƙaunar samun lada a wajen Allah da wannan aikin, ba don ka burge wani ba, to wannan shine kyakkyawan manufa. Amma wanda yake yi don wani abu na duniya, to shi ma har yanzu kamar mai shirka ɗin ne, ya taɓe, bayi da wani riba game da aikinsa, aikinsa ya ɓaci. Wa man qasada fi fi'lihi, wanda duk ya nufata da aikin da yake yi, aw tarkihi, ko barinsa da yake na abin da ake bari na haram, ya bari ne amma ba don Allah ba, don wani Allah, saboda wani ya nuna masa cewa ya bari ya sa ya bari, ko kuma don tsoron wani ne ya sa ya bari, ba don tsoron Allah ba. Aikatawansa bai yi don Allah ba, barinsa bai yi don Allah ba, ta'ala maɗaukaki, to za a sa'ayuhu, aikinsa ya ɓaci, aikinsa bai da wani amfani, aikin ya zama tozartaccen aiki. Wala annahu rasul hikma, wato a bisa cewa kan hikima, wato babban dabara shine yin abu don Allah, ka yi abinka don Allah. Farko Allah ne ya ce a yi, sannan ka yi dominsa, domin ya yarda da kai. Saboda haka a samu wannan shine kan al'amari, kuma shine matausasa da za ta ainihin tara ma mutum ladan abin da yake. Wa ruttiba alaihi, kuma aka jera akan wannan din, awwalan, da farko, ma huwa aqibatu shirki, cewa menene ƙarshen mai yin shirka ne. An jeranta zargi akan ainihin shirka, ƙarshen sa me yake zamowa fi duniya, tun a nan duniya. Wa thaniha, abu na biyu, ma huwa natijatuhu, me sakamako mutumin da yake yin abu don wani Allah, fil uquba, a ƙarshen al'amari. Faqala, sai Allah ya ce ƙarshen shine fatulqa fi jahannama, sai a tura ka, a jefa ka a cikin wutar jahannama, maluman, abin zargi, ai talumu nafsaka, da kai da kanka ma zaka zargi kanka, madhuran, kuma abin tunkuɗewa, abin nisantarwa, ai mubu'adan, abin nisantarwa, min rahmatillahi ta'ala, daga rahmar Allah maɗaukaki. Walamma amara bit tauhidi, yayin da Allah maɗaukaki ya umurni da cewa a kaɗaita shi da bauta, wa naha an isbati sharikin lillahi, ya kuma yayi hani game da tabbatar da abokin tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, atba'ahu, sai Allah ya biye ma wannan maganan, bi zikri fasadi dariqati man asbatal walada lahu ta'ala. Allah sai ya biye baya da ambaton ɓatancin hanyar mutumin da yake tabbatar wa Allah ɗa. Allah bayi da ɗa, Allah bayi da ɗa. Wanda duk ya ce Allah yana da ɗa, ya ɗora ma cewa yana da ɗa, to babu shakka wannan ya yi kuskure, ya faɗa, ya tsokani Allah, ya yi wa Allah kishiya kenan. La siyama, musamman kuma, an yakuna zalikal waladu, ya zama na ɗan da aka ba wa Allah ɗin, akhas, Wani kaskantacce ne a idon mutane ma, ba ɗa ne wanda kowa yake marmarinsa ba. Akhassul aulad, ɗa wanda yake koma baya inda alƙa'id, ga shi kansa mai faɗan. Faƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, afa asfakum?
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala yana inkari, yana musawa mushrikai da suka danganta ɗa gare shi, suka ce Allah, wato mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah, sannan kuma suka riƙi mala'iku ɗin har yanzu abin bauta. Na ɗaya, sun yi ƙarya, sun dubi mala'iku sun ce ‘ya'ya ne mata, wanda su kansu ba sa son ‘ya'ya mata, sun fi son ‘ya'ya maza. Sannan kuma laifi na biyu, suka mai da ‘ya'ya mata ɗin alloli, abin bautata mawa tare da Allah. Shine Allah ce, afa asfakum, yanzu Allah zai zaɓe ku, akhlasakum, ya keɓance ku, ya ahla Makkata, ya ku mutanen Makka, Qurayshawa, mushrikai masu bautan mala'iku, yanzu Ubangijinku zai keɓance ku bilbanina, da 'ya'ya maza wanda kuka fi so, wattakaza min almala'ikati inasa, sannan shi kuma ya riƙa daga mala'iku a matsayin 'ya'ya mata, ai banat li nafsi, ya riƙe wa kansa cewa sun 'ya'yansa, bi za'amikum, bisa gariyawarku. Innakum, lallai cewa ku, lataquluna, cikin wannan faɗa naku da kuka yi na cewa mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah, kuma kuna bautata musu, kuna faɗan wata magana, ƙaulan aziman, wata magana babba a wajen muni, bi idafatil auladi, ta hanyar raba ma Allah ‘ya'ya, ilaihi, zuwa gare shi. Wahiya khasatun ba'd al ajsami, wannan keɓantaccen wasu sashin jiki ne, li sur'ati zawaliha, saboda gaggawan gushewanta. Summa bi tafsili anfusikum, bi tafdili anfusikum, sannan da fifitawar kawunanku, alaihi, akan Allah, haisu taj'aluna lahu, sai yayin da kuke sanya wa Allah ma takrahuna, abin da kuke ki na yaya mata. Summa bi ja'alil mala'ikati alladhina hum min ashrafil khalqi adwanihim, sannan da sanyawar da kuka yi wa mala'iku waɗanda masu girman daraja ne a cikin halitta, kuka mai da su koma baya. Wannan zarge-zarge ne har guda uku. Sun ƙirƙiri ƙarya, sun ce mala'iku ‘ya'ya ne mata kuma na Allah, sannan kuma su ba sa son ‘ya'ya mata, sun fi son ‘ya'ya maza, sannan suka danganta wannan kuma suka ce ‘ya'yan Allah ne, sannan kuma suka riƙe su abin bauta. Allah ya ce, walaqad sarrafna fi hadha alquran.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Walaqad, haqiqa, sarrafna, mun bayyana, mun jujjuya ainihin salo-salo na magana. Sarrafna, mun bayyana, fi hadha alquran, a cikin wannan alqur'ani, min al-amsal, na daga misalai daban-daban, wal wa'adi, da alƙawarin lada ga wanda ya biyayya wa Allah, ya kaɗaita Allah da bauta, wal wa'id, da narko na azaba ga wanda ya saba ma Allah, ya kama hanya irin ta ɓata. Allah ya ce mun yi wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a wurare daban-daban, liyadhakkaru, domin su tunata, su wa'azantu, ayyatta izo, su wa'azantu. Wa ma yaziduhum, sai ya zama na haka din bai daɗe su ba, zalika la wa ma yaziduhum zalika illa nufura, hakan bai zama yana daɗan su da komai ba face gujewa, anil haqqi, gabarin gaskiya. Ba sa son gaskiya, suna ƙara gudunta. Allah ya ce to, qul law kana ma'ahu aliha.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Qul lahum, ka gaya ma wa'annan mushrikai wa'anda suke bautata ma wani wanda ba Allah ba, mala'iku a matsayin ‘ya'ya mata na Allah, ka gaya musu cewa law kana ma'ahu aliha, da kuwa a ce akwai tare da Allah wasu abubuwan bauta, alloli, kamata ƙuluna, kamar da kuke faɗa, idan to Allah ce lalle kuwa da abin da zai faru shine labtaghaw, da wayancan allolin sun nemi hanya, ila zil arshi, zuwa ga ma'abocin al'arshi wanda shine Allah, sun nemi sabilan, wata mummunar hanya na su je su kashe wancan Allah din. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, don mutum baya son kishiya.
Da a ce akwai wasu alloli tare da Allah kamar da suke faɗa, Allah ce to da wa'ancan allolin sun nemi wata hanya mummuna da za su cutatar da Allah ɗin, liyaktuluhu, don su kashe shi, ala adati mulukin duniya, a bisa yadda aka sani bisa ga al'adar sarakin duniya, inda ta'addudihim, yayin da sarakan suka zama sun ƙididdigu da yawa, to da haka ne zai faru. Wa qawluhu, faɗansa da ya ce ila dhil arshi, ya zuwa ga ma'abocin al'arshi wanda shine Allah, ishara nuni ne ila istihalati muharabati dhil arshi, ya zuwa ga cewa korarren abu ne, ba zai yiwu ba a iya yakan Allah ma'abocin al'arshi, domin al'arshi ita ce halitta mafi girma a cikin halittar Allah. Sammai da ƙasai duk suna ƙarƙashinta, kursiyu ma yana ƙarƙashin al'arshin Allah. Al'arshi shine halitta mafi girma wanda Allah kuma yana saman sama da shi, ya ɗaukaka a sama da shi, ɗaukaka irin wanda ya dace da shi. Saboda haka da a ce Allah ya gaya musu sifa ne na abin halittansa wanda girmanta ya fi ƙarfin a ce wani zai iya tinkaran wannan halitta don ya ce zai yaƙi da shi. Ya ce amma tare da haka da dai alloli ne na gaskiya, to kuwa da lallai sun nemi hanya da za su yi ma Allah tawaye, su je su yaƙe shi ma, liyaktuluhu, kamar da muka faɗa a bisa al'adar sarakin duniya yayin da suka yawaita. Kuma ambaton zil arshi lallai ishara ne zuwa ga koruwar yaƙan ma'abocin al'arshi, maliku kullil makhluqati, Allah shine mamallakin dukkanin abin halitta gaba ɗaya, subhanahu wa ta'ala.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Subhanahu, tsarkaka ya tabbata ga Allah, Allah ya tsarkaka. Allah bai da wani sofa ne tare da shi, ba wani surki tare da Allah, ba wani ɗa ko uba ko wa ko ƙani, ba wani wanda yake gaba ga Allah, ba wani dangantaka tsakanin Allah da kowane abin halitta. Kowa daga cikin abin halitta bawa ne na Allah. Babban mukamin da zaka samu a duniyan nan shine a yi ka bawan Allah. In aka ce kai bawan Allah ne, kai wannan abin nan sifa ce na koli koli a wajen daraja, bawan kuma na Allah ba na wani abin halitta ba. To wannan shine matsayin hatta annabawa ulul azmi, matsayin su bayi ne na Allah. Saboda haka babu wani martaba da wani zai samu fiye da wannan. Allah shine shi kadai, shi kadai ne Allah, babu wani Allah tare da Allah. Allah shi kadai ne ya sifatu da sifofinsa, yake banta da ayyukansa, ya cancanci kuma a riƙe shi, a bi umarninsa, a bar abin da ya hana. Wannan shine khasiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma khasiyan wani wanda ba shi ba shine zamowansa bawa wanda Allah yana iya sarrafa shi yadda yake so, ya sa shi, ya hana shi. Idan ya sa shi, in ya yi biyayya ya sa shi a gidan rahama ya ni'imta shi, idan ya sa shi ya ƙi, yana da inda zai sa shi ya masa azaba. Wannan duka abin da ke banci bawa ne. Saboda haka ba wani wanda zai ɗaga kai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kowa bawa ne na Allah subhanahu. Allah ya tsarkaka, tanzihan lahu, tsarkaka ya tabbata gare shi. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka amma ya ƙuluna, gabarin abin da suke faɗa, bilya'i wa ƙuriya bitta'i mina shuraka, abin da suke faɗa na daga abokan tarayya, Allah ya ɗaukaka gabarin su, Allah ya yi sama da su, su sun yi ƙasa. Ya ɗaukaka uluwan kabira, ɗaukaka babban ɗaukaka wanda ba tazara ‘yar kaɗan ba, mai yawan gaske. Uluwan inna ma da ce masdarun, tushen kalma ne, waƙi'un mauƙi a ta'ali, da ya auka a bigire na ɗaukaka. Wa barhana, Allah ya kafa hujja ala nafi shariki, a bisa korewar abokin tarayya lahu gare shi, faƙala ya ce tusabbihu lahu samawatu sab'u.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala don ya tabbatar mana da cewa shi kaɗai ne, to ga matsayin ragowar halitta gaba ɗaya ƙasa da shi, tusabbihu lahu as-samawatu sab'u, sammai guda bakwai suna yi wa Allah tasbihi, suna tsarkake Allah, suna yabonsa da sifofi na cika, suna tsarkake shi daga dukkan wata sifa tana ƙasa. Wal ardu, da ƙasa ma, wa man fihinna, da waɗanda ke cikin sama da ƙasa. Mu ɗin nan duka aikin mu kenan mu yi tasbihi ga Allah. Mutane da aljanu da mala'iku suna tasbihi bi lisanil maqal, da harshen magana, Suna cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Sauran halittu kuma suna tsarkake Allah bilisanil hal, da harshe ba na magana ba, a halinsu, halinsu yake nuna ma cewa suna tsarkake Allah. Idan ka ga bishiya ya kada gabar, yamma, kudu, arewa, zikiri yake, ambaton Allah yake, amma kai baka ji. Haka dukkan dangogin halitta, dabbobi, ƙwari, cikin koke-koken da suke akwai tsarkake Allah a ciki. Cikin abin nan yadda mutum zai abin nan halitta za ta nuna cewa ta shiga cikin damuwa, tana mai da al'amarinta ne ga Allah, tana nuna cewa Allah ne ubangijinta wanda zai cece ta, ya kawar mata da damuwanta, ya kawo mata sauƙi a rayuwa. Saboda haka abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duka suna tsarkake Allah. Ko wa man fihinna wa in min shay'in, babu wani abu min al makhluqati, daga cikin abubuwan halitta, illa face yusabbihu, yana yin tasbihi, yana tsarkake Allah, multabisan, kuma yana cakuɗa wannan tasbihi nashi, bihamdihi, tare da gode ma Allah, yana cewa subhanallahi wa bihamdihi. Ay yaquluna subhanallahi wa bihamdihi, suna cewa tsarkaka ya tabbata ga Allah tare da gode ma Allah. Walakin, sai dai, la tafqahuna tasbihahum, ku dai kuna kallon su, kuna jin muryoyin su, kuna ga karkadawansu da jujuyawansu, ba ku san me suke faɗa ba, ba ku fahimtar cewa tasbihi suke yi, ba ku san suna tsarkake Allah ba ne. Li'annahu laysa bi lughatikum, domin abin da suke magana ba da yaren ku ba ne. Kuma mutumin da yake magana da ba da yaren ka ba, ba yadda zaka kaji me yake faɗa. Bal a'a, bi lughatin, da wasu lugogi ne, wasu yaruka ne wanda la tafhamunaha, ba za ku iya fahimtar wannan yaren ba. Ai wa li'annakum mahjubun, domin ku din an tsare ku, an sha makance ku, an sama'iha, ga barin jin wannan sauti da murya da ma'anar da yake ɗauke da shi. Wa haza, wannan mala ya ce yaktadi, yana hukunta cewa anna tasbihal jama'at, lalle tasbihi na abubuwa sandararru, su itatuwa, su ainihin duwatsu da sauran halittu waɗanda ba su da motsi haka, yana kasancewa ne bilisanil maqal, yana iya faruwa da harshen magana da ake magana da shi. Wa huwa alladhi ikhtarahu al-khazin, ma ya ce shine abin da mai Khazin ya zaba, wa asbatahu, ya tabbatar da shi, bi ahadisa muta'addida, da hadisai masu yawan gaske. Wa huwa qaribun jiddan, ma ya ce wannan bayani kuma kusa kusa yake. Wakila, a wani kauli aka ce a'a, anna tasbihal uqala, tasbihin masu hankali, mutane da aljanu da mala'iku, ita ce take zama bilisanil maqal, da harshen da aka saba yin magana da shi. Wa tasbihun gairihim, amma tasbihin waɗanda ba masu hankali ba, minal hayawan, na daga dabbobi, su shanu, su tumaki da awaki, wal jamad, da sandararrun abubuwa, su duwatsu, su itatuwa da sauran abubuwa wanda ba sa motsi, bilisanil hal, halinsu ne yake nuna cewa suna tasbihi ga Allah. Haisu tadullu tilkal makhluqat, yayin da wayannan halittu suke ishara, suke nuni alasani, ganin su ana so ya tunatar da kai me ya samar da su, wa ya samar da su, wanda ya samar da su shine Allah. To su alamomi ne da suke nuni a bisa wanda ya san'anta su, ma'ana wanda ya halicce su, wa qudratihi, kuma da nuna maka cewa shi din mai iko ne, wa latifu hikmati, da kuma taushin hikimarsa. Faka annaha, to da wannan kaman ka ce dabbobi da sauran halittu ɗin nan waɗanda ba masu hankali ba, tandiqu bi zalika, suna furta haka din, wa ko wa yusiru laha bi manzilati tasbih, sai ya zame mata a matsayi na tasbihi. Wal khidabu lil kuffari, wannan magana ana yi ne da kafirai, su ne ba sa fahimta, amma muminai suna iya fahimtar cewa dukkan abubuwan halitta suna tsarkake Allah. Musamman ma a zamanin manzon Allah sallama ya sha faruwa gani da ido, a ji tsakuwa a hannun manzon Allah yana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. A zamanin Annabi Dawud alaihi salam yana tafiya da tsuntsaye da ainihin shaggogi, duka za su rinka tasbihi da subhanallah ana ji. Amma kafirai su ne ba za su iya fahimtar cewa wato wa'annan abubuwa suna ainihin tasbihi ga Allah ba. Wal khidabu lil kuffari, wannan magana ana yi ne ga kafirai. Wa hum, su ne, la yafqahuna tasbihal mawjudat, ba sa fahimtan tasbihin abubuwan da suka samu na halitta. Li'annahum, domin abin da yasa ba za su iya fahimta ba su kafirai, li'annahum asbatu lillahi shuraka, domin sun tabbatar wa Allah cewa Allah yana da abokan tarayya.
Wa zaujan, sun sama ma Allah ma matan aure. Wa waladan, sun sama ma Allah ma ɗa. Fahum gafiluna, saboda haka su sun gafala, wawaye ne, sun gafala an akthari dala'il tauhidi, ga mafi yawan dalilai da suke nuni a bisa tauhidi, wa nubuwa, da dalilan da suke nuni a bisa annabtan annabawa, wal ma'ad, da kuma makoma lahira. Innahu, Allah ce to lalle yadda al'amari yake, ka inna Allah, lalle shi Allah, kana haliman, ya zama mai jimiri ne, mai haƙuri ne, amma kuma ghafuran, mai yawan gafara ne. Haisu lam yu'ajilkum bil uquba, yayin da bai muku gaggawa ba, ya gaggauta azabtar da ku, ku da kuke masa tarayya da wasu abubuwan halitta, ya muku jinkiri har zuwa lokacin da za ku zo ya kama ku kamu na ƙarshe. Walamma qarana baina risalati Musa, yayin da Allah maɗaukaki ya yi muqarana, ya yi comparing tsakanin risalar da Annabi Musa ke ɗauke da ita libani Isra'ila, ga banu Isra'ila, wa baina risalati Muhammadin, da tsakanin risalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, libani Adam ajma'in, wanda shi annabi an aiko shi ne zuwa ga dukkan 'yan Adam na duniya gaba ɗaya. Amma Annabi Musa risalarsa tsokakkiya ce, 'yar takaitacciya ce, ta keɓanci banu Isra'ila kaɗai. Saboda haka akwai buƙatan agwama tsakanin wannan risalar da wannan risalar, a san wacce ce tafi faɗi, wacce ce tafi girma, wacce ce kuma tafi kasancewa mafificiya akan yar uwarta. Shine amma yake cewa lamma qarana, yayin da Allah ya yi muqarana baina risalati Musa, tsakanin risalar da Annabi Musa ke ɗauke da ita li bani Isra'ila, zuwa ga banu Isra'ila, wa baina risalati Muhammadin, da kuma saƙon da annabi ya taho da shi, wanda ya taho da saƙo ne li bani Adama ajma'in, ga dukkan 'ya'yan Adam na duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk wanda ke rayuwa daga za da Allah ya aiko annabi har duniya ta tashi, annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin da aka aiko zuwa gare shi. To nasaba wannan din ya zama ya dace a an yazkura linnabi, ko an yuzkara linnabi, a ambatawa annabi ma ya hafazuhu, abin da zai bawa annabi kariya, abin da zai tsare shi, aw yudam'inu qalbahu, ko abin da zai sanya wa annabi zuciyarsa ta samu natsuwa, anil qatli, ga cewa ba za a kashe shi ba, kama kanat banu Isra'ila, kama da banu Isra'ila suka zamo taqtulu anbiya'aha, suna kashe annabawansu. Me Allah zai ba wa annabi ya zama masa kariya, ya fita daga wannan fargaba da tsoro, tun daga halin banu Isra'ila wanda iya su aka aiko Annabi Musa zuwa gare su, amma an samu a tarihi sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya. To saboda haka kada wannan irin mummunan ɗabi'a ya taso kuma cikin Quraishu, su zama suna kashe, suna mun dama za su kashe annabi. Faqala, sai Allah ya ce wa idza qara'ta alqur'ana, ko?
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Wa idza qara'ta alqur'ana, Allah ya ce idan ka karanta alqur'ani, yayin da annabi zai karanta alqur'ani bainal jama'a, kafirai na nan a wurin, musulmai na nan a wurin, to yaya fiskan karatun qur'ani yake kasancewa ga ainihin waɗanda ba musulmi ba? Allah ya ce ja'alna, mun sanya, bainaka wa bainal ladina la yu'minuna, tsakaninka da tsakanin waɗannan da ba su yi imani ba, bil akhirati, game da lahira, hijaban, mun sanya wani shamaki, masturan, wanda zai katange su, ba za su iya ganin shi su fahimce shi ba. Wannan ma'ana na ɗaya da wasu maluma suke bashi kenan. Ma'ana na biyu kuma shine idan annabi ya karanta alƙur'ani, to Allah yakan sanya ƙur'ani ya zama kariya, ya kare shi tsakaninsa da waɗanda ba masu imani ba, ya kare shi, ya zama ya tsare shi ga barin su iya cutatar da shi. Duka an faɗa. Ai sa'iran ya zamo laka gare ka anhum fala ya raunaka, ko dai in satiran ka ya zama satir, abin da zai suturce ka, anhum gabarin su, fala ya raunaka, ba za su ganka ba, idza aradu qatlaka, idan suka nufaci wai su zo don su kashe ka. Wal qur'anu huna, qur'ani a nan mutlaqun, sake ke, ai fi ayyi makanin, a ko ina, ba ko wani ɓangare banda wani ɓangare ba, duk inda zaka karanta alqur'ani da wannan ma'ana na biyu, to kariya ne a gare ka. Kamar da Allah ya sa annabi in ya karanta alqur'ani zai masa kariya ga barin mai neman cutar da shi, ba zai iya bai cutar da shi. To kai ma na yau karanta alqur'ani babu gefe, ta ko ina ka karanta alqur'ani, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin mai sharri, Allah zai tsare ka din. Mutlaqun, sake yake, fi ayyi makani, a ko ina, minhu, shi wato bigiren qur'ani din, qara'ahu, mutum ya karanta.
Fa huwa hifzun, tsaro ne, an qatlin, gabarin kisa. Wakila, an ce salasu ayatin, akwai ayoyi guda uku, mashhuratin, shahararru da aka san su sosai. Minan nahali, akwai daga cikin suratul Nahal, wal Kahfi, akwai daga cikin suratul Kahf, wal Jasiya, da kuma suratul Jasiya. Wahiya, ga su kamar haka. Fi suratul Nahal, ulaika alladhina daba Allahu ala qulubihim.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
In ka karanta wannan aya cewa ula'ika, irin wayancan mutane da suke nufin annabi da sharri, kai ma na yau in ka karanta mutane da suke nufin ka da sharri, to irin wayancan mutane su ne allazina daba Allahu ala qulubihim, Allah ya sanya toshiya, ya sanya yumki a bisa zukatansu, wa sam'ihim, da ainihin jinsu, ula'ika humul gafilun, wa'annan su ne rafkanannu, wawaye ba wanda ba za su gane ina suke ba. Aya ta biyu, wa fi suratul Kahf, a suratul Kahf, waja'alna ala qulubihim akinnatan.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Allah madaukake ce waja'alna, mun sanya, ala qulubihim, a bisa zukatansu, akinnatan, wasu rufi, wasu algida, wasu abubuwa masu rufewa, an yafqahuhu, ba za su iya fahimtar shi wannan littafi ba. Da wancan ma'ana na cewa ba sa iya ganin gaskiya su kama, da wannan ma'anan kuma cewa ba za su iya gane annabi har su iya cutar da shi ba, to su ma akwai akinna, zuciyarsu ta rufu, ba za su iya samun yin basira suna abin da zai amfani su fahimci wannan ba. Wa fi azanihim waqra, a cikin kunnuwansu akwai wata dalma, wata rufi, wani nauyi da aka toshe kunnen da shi. Wa fi Hamim aljasiya, afara'aita man ittakaza ilahahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه، أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وختم على سمعه وختم على سمعه وبصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Abadan. Allahu akbar. Allah ya ce a fara'aita, ko ka ba ni labari mana, ko ka ga man ittakaza ilahahu hawahu, mutumin da ya riki Allahnsa shine son zuciyarsa, abin da ya masa daɗi a rai shi kawai yake riƙewa a matsayin abin bauta, ba ruwansa da shari'a. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi, ya bar shi ya ɓace a bisa kuma ya sani ga hanya ta shari'a, an yi bayani dalla-dalla, amma shi ya ƙita, ya kama hanya ta ɓata. To wayannan ayoyi guda uku suna daga cikin ayoyin da ake ganin karanta su zai iya baka kariya daga duk wani wanda zai nuface ka da wani mummunan abu. Fakana Allahu yahjibuhu, Allah zai tsare wannan, bitarkihi, da barin sa, hadhihi alayat, wa'annan ayoyi, an uyunil mushrikina, wato gabarin maganai na ainihin mushrikai. Wa fil Qurtubi, a cikin tafsirin Qurtubi yana cewa qultu, nace, wa yazdadu, zai iya karawa, ila hadhihi alayat, zuwa ga wayannan ayoyi guda uku, awwalu suratu Yasin, farkon surar Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Tanzilul azizir rahim.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Na'am, wayannan ayoyi na suratu Yasin annabi ya karanta su, asira ya tabbata annabi ya karanta su daren da zai yi hijira ya bar Makka ya koma Madina. Har ma ya ɗibi ƙasa haka yana riƙe da shi yana karanta wayannan ayoyi, yana zuwa ya samu wayanda aka zo aka sa suka kewaye gidansa don su kashe shi, don su halaka shi. Sai ya bi su yana karanta wannan ayoyi yana tsutsuba musu ƙasa a kai. Ƙarewan Allah ya kama su.
Kowa sai kawai gari ya waye, in yi haka sai ya ji kansa da ƙasa. Ina Muhammadu? Annabi Muhammadu Allah ya fitar da shi, ya fita ya tafi. Allah ya ba shi kariya. Saboda haka mai Kurɗubi ya kawo ne ce wannan ayoyi ma suna cikin ayoyin da za ka karanta. Kaga maganganu suna da faɗi. Akwai cewa ko ina ma ka karanta Alƙur'ani kariya ne. Akwai kuma cewa karanta ayoyi guda uku da ke cikin Suratul Nahal da Kahaf da Jasiya kariya ne. Ga kuma magana na uku cewa ainihin karanta farkon Suratu Yasin har zuwa wajen ayoyi 9 tana ɗauke da wannan kariya ga duk wani wanda zai cutar da kai. Karanta masa wayannan ayoyi a kansa, insha Allah ta'ala Allah zai kare ka, zai hana shi yin tasiri a kanka. To wannan shine a cewa min surati Yasin walam yabqa, ba ɗaya da ya ragu sa'ad da annabi ya karanta, walam yabqa minhum rajulun, ba mutum ɗaya da ya saura, illa wa qad wudi'a ala rasihi turaban, face an sanya ƙasa a kansa, summa in sarafa, sannan annabi ya juya ila haisu arada, ila zuwa inda ya so an yansarifa, ya juya zuwa gare shi. Malaci intaha bil iktisar. To wannan dai a taƙaice an ba wannan aya na wa iza qara'atal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wayannan fassarori guda biyu kuma duk sun dace da wannan aya din. Sai mu je wa ja'alna ala qulubihim akinnatan.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah maɗaukaki sake jaddada mana cewa waje Allah mun sanya ala qulubihim, a bisa zukatansu, akinnatan, wasu agdiya, wasu abin nan matakai na rufi, an yafqahu, ba za su iya fahimtansa ba, min an yafqahu alqur'ana, su fahimci alqur'ani, ai fala yafhamunahu, ba za su fahimce shi ba awwalan, aw ko kuma la yastadi'una, ba za su samu iko ba an ya tafakkaru, su yi tunani, fi ɗariƙi, cikin bin wata hanya, allati yanjahuna, wacce za su ci nasara, fiha, a cikinta, fi qatlihi, cikin kashe shi annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa fi azanihim waqara, kuma a cikin kunnuwansu akwai wani nauyi, akwai wata dalma da ta toshe kunnuwan nasu. Fala yasma'unahu, ba sa iya jin shi wannan littafi na alqur'ani. Awil ahmalu thaqila, ko kuma wasu nauye-nauye, tusabbiduhum, laftu ne da yake nauya yadda su, anil qiyami, gabarin tashi, li muharabatihi, ga yaƙansa. Fa inna nauma, lalle shi bacci, ashe mawdi'uhu shine al'udhun, kunne. Fadarabna ala adhanihim fil kafi sinina adada, haka Allah ya faɗa cikin Suratul Kahfi cewa muka sanya a bisa kunnuwan ma'abota zama a kogo ɗin nan, wato ainihin wato bacci, suka samu bacci adada sinin, shekaru masu ɗumbin yawa. Wa idza zakarta rabbaka, idan ka ambaci Allah ubangijinka, fil qur'ani, a cikin littafin alqur'ani, wahdahu, shi kadai, wallau, kafirai sukan juya bai, ala adbarihim, a bisa digadigin su, nufuran, don gujewa, an sama'il qur'ani, gabarin jin alqur'ani, aw an muqawamatika, ko kuma gabarin tsayawa su yi muqawama da kai, su yi gwagwarmaya da kai, ba za su iya ba, suna jin sa za su juya da gudu. Kaga har yanzu dai ma'anan biyu duka yana tafiya akan wannan aya. Na'am, nahanu a'lamu.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce nahanu a'lamu, mu ne mafiya sani, minka, fiye da kai, mun fi ka sani, bima yastami'una bihi, da irin sauraron da suke yi ma alqur'ani, da irin abin da suke faɗa kuma, bi sababihi min alhuzu'i, na daga izgilanci. Idh yastami'una ilayka, lokacin da suke saurarawa zuwa gare ka idan kana karatu, ay yastami'una ila qira'atika, yayin da suke saurare zuwa ga karatunka. Wa idhum najwa, da kuma lokacin da suke yin gani, suke ganawa da juna, yatanajawna bainahum, suna yin asiri, wato suna gagganawa a tsakaninsu, ai yatahaddasuna, suna taɗi, suna zance. Fasarrafnahum, sai muka juyar da su, an muhawalatil qatl, lokacin da suka je suna shawaran yadda su kashe ka, Sai muka juye da su gabarin kisa, a ɗauki dai wani abu na daban ba kisan ba. Idh yaqulu zalimuna, lokacin da azzalumai ke cewa, fi tanajihim, cikin wato ganawansu, in tattabi'una, ai ba kowa ba kuke bi, suke cewa ma tattabi'una, ba kwa bin kowa, illa rajulan mashuran, face wani mutumin da aka masa sihiri, ai makhdu'an, wanda aka yaudare shi, magluban, wanda aka rinjaye shi, fi aqlihi, a hankalinsa baya da cikakkiyar ma hankali. Fala khaira fi qatlihi, kashe shi ma ku bari, baya da wani amfani. Kaga Allah ya batar da su, suka dawo suna faɗan wannan. Allah ce unzur kaifa darabu laka.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Unzur, ka duba ka gani ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaika, kaifa darabu laka al-amsal, yadda suka ta sanya maka misalai daban-daban. Bil mashhuri, wani lokaci su ce kai an sihirce ka, baka da hankali. Wal kahin, wani lokaci kai boka ne. Wa sha'ir, wani lokaci su ce kai mawaƙi ne. Ba dai irin jifa da jafa'i da ba sa maka. Fadallu, da haka kuma suka ɓace, bizalika, da wannan, anil huda, gabarin shiriya. Fala yastadi'una sabila, ba za su iya samun iko kaiwa ga tafarki kan hanya, ɗariƙan hanya, ilaihi, zuwa ga abin da suke so su cimmawa ba. Wa badala an yatafakkaru fi durqil qatli, musayan su tsaya suna yin tunani ya za su su kashe ka, tafakkaru fi kalimatin inkari, sai suka koma suna ta tunani cikin kalmomi na yin inkari, na yin musun abin da kake faɗa. Wa qalu.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون، ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Na'am. Wa qalu, suka shiga suna cewa ai munkirina lil ba'si, madadin su damu da shi suka kuma suna musu, suna musun tashi bayan an mutu. Istihza'an bika, dan yi maka izgilanci, wastikfafan li ra'ayika, da kuma rena tunaninka, hankalinka, wato hikimarka ko ra'ayinka. Suna cewa inna, yanzu mu ɗin nan, kunna izaman, za mu zame ƙasusuwa bayan an samu a kabari wani lokaci duk ainihin wato mun ruɓe, abin nan naman jikinmu ya zube ya bar ƙashi, wa rufata, mun zama rududdugaggin ƙashi. A inna lamab'uthun, sannan a ce za a kuma tada mu a dawo da mu, khalqan jadida, wata sabuwar halitta. Al-istifhamu lil inkari, wannan tambaya tambaya ce da take cike da musu, ba su yadda hakan za ta iya faruwa ba. Wal istib'adi, da nesantarwa, lima baina rudubatil hayyi wa yubusatir ramimi, wato suna ɗaukan yayi nisa sosai saboda abin da ke tsakanin ɗanyen abu mai jini a jika na rayayye da yubusa, bushewa da ƙeƙashewa na arramim, abin da ya zama rididdigagge, minal muba'ada wal munafa, na daga nesa nesa da juna da kuma kore juna. Allah ya ce qul kunu hijaratan.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Allahu akbar. Qul lahum, kace da su, kuna musu cewa in mutum ya ruɓe ya zama rididdigaggen kashi ba za a tashe shi ba. To Allah ya ce qul lahum, kace da su, kunu hijaratan, ku zama duwar watsi masu tsauri ɗin nan masu ƙarfi, au hadidan, ku zama bakin ƙarfe, tsaban ƙarfi, ko kuma me, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko a samu wata halitta da yafi haka girma a cikin kirjinku, a cikin zukatanku. Ai ya azumu, da yake girmama, an qabulil hayati, gabarin karɓan rayuwa, fadlan, ballantana anil izami war rufati, ballantana abin da ya shafi kashi ko ainihin rididdigaggen kashi. Fala budda, ba makawa, tilas, min ijadin ruhi, za a iya samar da rai, fikum, cikinku, ku zama dutse, ku zama bakin ƙarfe, ku zama duk wani abin da za ku zama mai ƙarfi wanda yake mai tsauri, ya fi ƙarfin ya samu tankwasuwa haka, ballantana abin da ya shafi kashi da ya zama rududdigagge. Tilas za a samar da ruhi Rai, numfashi, fikum, cikinku. Suka ce to haka ne, babu amsa fa, ba su kawo abin da za su kawo wanda suke ga mai ƙarfin ba, sai suka ce me? Fa sayaquluna, za su dora cewa man yu'iduna, waye zai dawo da mu? A waye samar da ku da? In ba bacewa ba. Fa sayaquluna, za su ce man yu'iduna ila alhaya, waye zai sake dawo da mu ya zuwa ga rayuwa bayan mun rididdige, mun zama ainihin wato kashi wanda ya rididdige. Qul allazi fatarakum, kace wannan da ya kagi halittar ku a karon farko, bai san ku ba, bai gan ku a wajen wani ba, yayi ku, shine zai sake dawo da ku. Awwala marra, wanda ya tashe ku a tashin farko, walam takunu shay'an, lokacin ku ba a matsayin komai kuke ba. Li'anna al-qadira ala al-bad'i, domin wanda ke da iko ya farar da abu a lokacin da bai ga misalinsa a wajen wani ba, ya iya ya kago shi, qadirun ala al-i'ada, yana da iko cikakkiya na ya sake dawo da abin. Bal huwa ahwanu, ba ma haka ba, da baka gani ba ma kai, ballantana ka san shi, sifarsa bai bace ma ba, shi yafi sauƙi. Amma wajen Allah duka daidai ne, da kagowan da dawowan duka abu ɗaya ne a wajensa. Fasayungiduna ilayka ru'usahum, ce tabda, su girgiza kai su ce ashe haka, bayani ya ƙare kenan, babu amsa. Ta'ajjuban, bisa ga jin mamaki, wastihza'an, da kuma izgilanci, wa sukhriyatan, da ba'a. Wa yaquluna, su dora cewa matahu, to tunda ka ce Allah, to yaushe ne? Ka ji fa neman mafita har yanzu. Suka ce yaushe ne matahu, ai yaushe ne albasu, tashi daga kabari din zai faru? Qul, Allah ce ka ce da su asa, ana fata, ana tsammani, an yakuna qariban, kusa kusa ne nan ba da dadewa ba. Innahum yarawnahu ba'idan.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Suke ganin cewa in an mutu ba za a tashi ba, in kuma za a tashi to ba yanzu ba, yaushe ne? Suna ganin shi nesa. Allah ce wa narahu qariban, kusa kusa muke ganin shi, kamar kiftawa da bismillah duniyan nan wata ran ta kare. Duk shekarun da ta yi ɗin nan, ran da karewanta ya zo kaman ba a yi ta ba. Ka ɗauki misali akan rayuwar ɗan adam wanda ka san shi, ka ga yayi shekaru a ban ƙasa, har ana ga yayi jinkiri, wannan bai mutu ba, ran da ya mutu kaman bai zo ba. To duniyar kanta haka take, ba ta da nisa, ran da za ta ƙare lokaci ɗaya ne. Yawma yad'ukum ko?
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Yawma yad'ukum, yaushe ne kuke ganin kiyama za ta tsaya? Yaushe ne za a tashi wayanda suka mutu? Allah ce yawma yad'ukum, ran da Allah zai kira ku, ba kai sa ku ki amsawa ba kuma. Yunadikum, Allah zai sa a kira ku minal quburi, daga kaburukka, ala lisani Israfil, a bisa harshen mala'ika Israfil, wanda shi kuma aikinsa yanzu haka ƙahon yana bakinsa, jira yake a bashi umarni kawai zai hura. Idan ya hura kuma zai ce ya ke ƙasusuwa da kika rididdige a cikin ƙasa, ya ke jijiyoyi da kika tsitsinke a jikin mai ke, inna Allaha ya amuru kunna an tajtamina ila hisab. Allah yana umurtan ku ku tattaru, ku dunkulu, ku koma inda kuke da, ku amsa zuwa ga filin hisabi. Ai an gama magana ya kare. Ana faɗan wannan, duk wani wanda ya mutu da to yau zai tashi, tun na farko har na ƙarshe kowa zai tashi. Saboda haka ba abu ne mai wahala ba. Yawma yad'ukum, ran da Allah zai kiraye ku, yunadikum, zai kira ku, minal quburi, daga kabruka, ala lisani Israfil, fatastajibuna bihamdihi, za ku amsa tare ma da gode masa. Fatajibuna da'awatahu min alquburi, za ku amsa kiran da yake muku daga kabruka, bihamdihi, tare da gode masa. Ai hala kaunikum, alhalin kuna masu kasancewa mutalabbisina bihamdihi, kuna masu cakuɗa amsar tare da gode masa, inda alƙiyami, lokacin tasowa, min alquburi, daga cikin kabruka. Ruwiya, an ruwaito, annahum, cewa su mushrikai, yanfuduna turaba, suna karkaɗe ƙura, turbaya, an ru'usihim, ga kawunan su, wa yaquluna, suna ce subhanaka allahumma, tsarkaka ya tabbata a gare ka ya Allah, wa bihamdika, tare da gode ma. A yaushe? A yau kuma? A yau bayan an neme ku tun a duniya ba ku yi ba, sai yau za ku zo ku yi? Ai kun makara, kun makaro, wannan ba zai amfani ba. Na'am. Wakila, an ce ko kuma a'a, qauluhu, faɗansa, bihamdihi ɗin nan bi ma'ana walahul hamdu, annabi ne zai ce walahul hamdu tare da godewa Allah. Ai ka annahu qala wa in kuntum tastahzi'una, in kun kasance kuna izgilanci, bima aqulu lakum, da abin da nake gaya muku, fa innahu waqi'un, abu ne da zai faru, la muhalata, ba makawa. Ana cewa lokaci yayi, za mu takaita kada mu ƙetare iyakan masu abin nan. In yaso gobe ƙarashin ragowar aya sai mu ɗora insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka yi kure, Allah ya fi mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa.
Rayuwa gaba ɗaya jarrabawa ce. Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa, ya katartar da mu ya zuwa ga abin da ke shine shari'a, ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya kuma nuna mana hanya ta ɓata ta ɓata ce mu gane ta, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Bukatunmu na alheri Allah ya biya mana, duk abin da muke tsoro na tsauri Ubangiji Allah ya mana maganinsa. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.